أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwarmu wannan wuri mai albarka a cikin wannan katafaren hall na makarantar Tatari. Shehu, haka na aka ce makarantar Tatari? Na'am. Na ba don komi ba sai don tattaunawa da abin da ya shahi nau'in seminar da camping wadda shugabanni ƙarƙashin jagorancin babban daraktanmu na ƙasa, a Sheikh Mustapha Imam Sitti, aka ƙudurta, kuma yau Allah ya cika. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi da albarka ga wannan haɗuwa tamu. Wa zamana na sakataren matasa, ko kun ga an yi ƙwaruwa ne, na nan daren sakatare na na matasa. To ‘yan uwa, yau muna da kwana na ɗan ga wasu sahasidin wa'iza hasada, wasu masu gurgura sai sun ɗan fara saka ya hasada hasada. To yana son in ce ni fa hurhuran nan tafa ta'addanci ne ta yi min ta hito da wuri. Ni ina ganin kamar shekaru ba su ɗan kai ba. Eh, ba don haka ku dai masu yawan shekaru ku jira. Eh, yan uwa, insha Allah ina iya tuna yau mun samu kwana 6 ko 7.
Ka gyara wannan ta'addancin kamar ka aika sabon.
Allahu akbar. Wani ya ba da shawara cewa da ni hurhura ta yi da ta'addanci ta fito, ya ce an ce a gyara. To amma dai a sani ga lahiyayya Hausa, hurhura ba ta ta'addanci ga ma'ana gaskiyar magana. Ni a jihar mu ta Sokoto, ga Hausan mutane, tsakani da Allah wannan ba kuskure ba ne. To amma 'yan bare bari sun yawa, ba a gane Hausa. To ina son in ce hurhura ta yo min kutse, ba ta jira lokaci ya yi ba sai ta zo. So Allah ya sanya alkhairi da albarka. So yan uwa, munasaba ko kuma darasi, an ce mu zo mu yi gabatar da darasi na karantarwar aikin agaji. To alhamdulillah, ina kira ga shugabanni na unit, ina kira ga shugabanni na detachment, ina kira ga shugabannin 'yan agaji na division, har ya zuwa ga shugabanni na jiha. Don Allah da girman Allah mu ƙara jin tsoron Allah. Wato wurin ɗauko 'yan agajin, a sani ba fa duk wanda ya taho ya ga sha'awa ko ya ga wani abu na birgewa ba ya zo ya ce yana son shiga aikin agajin nan. Kawai ku shugabanni, babu rairayewa, babu tantancewa, babu kula da qualities, babu kula da sharuɗɗa, babu kula da dokoki, ba a kalli cancanta ba, Haka kawai a ɗauko mana ɗan agajin da zai zo mai tashan barafasa, a yi ta samun matsala. Doka ta yi nan, shi kuma ya yi ina. Wallahi ba mu da buƙatar irin wannan. So 'yan ban shugabanni, ina kira gare mu don Allah da girman Allah, ku Allah ya sallaba ma dama na a zo gare ku, ku ko ku ɗauko mana sababbin 'yan agaji ku ba mu. To amana ce zuwa gare ku shugabanni, amana ce zuwa gare ku. Don Allah da girman Allah a san waɗanda ake ɗaukowa. Shi ka sa an ɗauko a ci samun yanayi, amma in an ka bi ƙa'ida, aka bi sharuɗa, to insha Allah za a samu. Mun san a halin yanzu haka kawai za ka je uwa da ɗanta sai ta zo ta sami 'yan shugaban 'yan agaji: "Shugaba, na zo gari ka, don Allah ga ɗanawa ne, ni dai na ba ku shi, a samun shi agaji." To alhamdulillah, ba abin da ya haifar da wannan illa kyakkyawar aƙida da muke bisanta, da kyakkyawar ɗabi'a da muke bisan su, da ayyuka nagartattu ingantattu wa'anda na samo asali daga subhanahu wa ta'ala da kuma ofishin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah ya shirya mu. To bisa wannan ina son in fara da ba da shawara zuwa ga shugabanni, ba ɓangaren ma'aikatan hukuma kacal irin 'yan sanda ko sojoji ko matara kama da ire-irensu. To ba fa ire-irensu ne ba kaɗai ake nufin idan za a ɗauki ɗan agaji ba a dibin fitness nashi, ba a dibin dacewa ta, ba a dibin yanayi na in ya cancanta a ɗauka. To in dai da ɓangaren jami'an tsaro irin ɓangaren 'yan sanda ko ɓangaren soja za su ɗauka a ce sai sun rairaye, to ai ko mu a hali yanzu ba mu kira kawo na sojoji ba, ba mu kira kawo na 'yan sanda ba, amma dai sunan da aka ba mu in ji su, mu paramilitary ne. To in kuma muka dawo cikin gida cikin addini, to mu mun sani duk wanda a wurin nan sojan Allah ne, ko ba haka ba? Mu mun san duk wanda a wurin nan soja ne na Allah, ko ba haka ba? To idan ko soja za a ɗauka, musamman kuma soja na Allah wanda ake nufin shi zo shi taimaki addinin musulunci, shi taimaki wannan ƙasa tamu, to ga shawara ƙwara takwas. Muna da shawara guda takwas. Akwai wasu nau'ukan mutane guda takwas waɗanda muke ganin shugabanni, tun daga kan shugaban department, shugaban division, shugaban unit, har zuwa darakta na jiha. To don Allah da girman Allah a kiyaye mana waɗannan mutane nau'i takwas, kada a ɗauka mana su wurin aikin agaji. Kada a ɗaukan mana nau'in waɗannan mutane takwas wurin aikin agaji. Na ɗaya, kar a ɗaukan muna ɗan agaji mutumin da Allah ya jarabta da larurar makamta, ido a gare amma ba shi gani, shi ake ce ma makaho. To muna ba da shawara, don Allah kada a ɗauka mana ɗan agaji makaho. Idan aka ɗauki ɗan agaji makaho aka yi mishi uniform, shin shi kaɗai zai taya ko sai ya samo ɗan agajin na ƙwarai ya ja shi? Saboda Allah. To in ya zan ɗan agaji da an ka ɗauka sabo hul, amma kuma sanda an gaban shi ana ja ana biye, to har sannan kuma agajin zai yi, akwai saura, akwai naƙasa, akwai lalura. Da za a ɗauko ɗan agaji makaho a zo filin wa'azi, to da hayaniya ta taso, aka yi batun a ɗan yi ciri a yi gudu, to shi fa bayan ya lamo da idanu da ya ji ina motsi ya mai da gaba, ƙarshenta ya zabura Wadda kuka gayyato ta nemi ku tuƙin tuwo ya kunduma ya faɗa cikinta. An yi daidai? So don Allah 'yan agaji, ya shugabanni, muna kira a duba. Don Allah kar a ɗauko mana wanda Allah ya jarabta da darura ta matsalar rashin gani. Mutum na gaba wanda bai kamata a ɗauko mana ba yana matsayin ɗan agaji shine kurma. Idan ka ɗauko mana ɗan agaji kurma, to shi ne wanda da za ka ce bismillah zo, ya jiya? Wallahi bai jiya ba. Da za ya getto na ya wulga, sai in so in aiki ɗan agaji. Shi idan ya shiga gabana, ina kirawa da zo, ina kira ɗan agaji zo. To in ya ga mutumin da bai ji, shi yaushe na za a ɗauko shi ga aikin agaji? Shi ko sadda za a karanta irin karatun nan, wai wani na cewa in an ka zo sai a ce a samo masu karantarwa ko? Eh, wai ana faskare a yawo a yi nan a dawo harce uku a yaƙa baki. To ni abin da ni sani ga ɗabi'a ta kurma, mafi yawa duk inda kurma yake sahibu na hankalin yana da raguwa, hankalin bai cika ba. Duniyar da mai wani ɗan agaji kurma bebe ne. Idan ana biɗan hitina wasu su yi dariya, da lokacin sallah ya sai a nuna mai galiman nan yake tahowa, sai a nuna ɓacin rai ya ke sowa. To wallahi iya tashi ta gare alfasha ya kai wallahi. Kawai liman ko ba. Shin mamu ya ta ya iska liman ya zuba mai ya alfasha? Jama'a, an yi daidai? Ba yi daidai ba. Hankali na haka? Wallahi hankali bai. So don Allah ‘yan uwa a taimaka mana, kar a ɗauko mana ɗan agaji wanda Allah ya jarabta. Kuna ji ina ƙara nanata saboda tausayawa ko waɗanda Allah ya jarabta da darura ta rashin ji. Kar a ɗauko mana ɗan agaji mahaukaci, bai da lafiya, yana da matsalar taɓin hankali. Da Allah ba daidai ba ne a ɗauko mana shi aikin agaji. An faro ayyuka, an ɗauko ayyuka, in larura ta zo ya za a yi? Matsala ce. An faro aiki, an faro aiki, ana ɗauke da marasa lafiya, sai rashin lafiya ta taso mishi, ga ba ku ci ga kanshi ko ga ba ku ci ga bayan shi, ga mara lafiya ga bayan shi ko a yau ba ya tara ba, in ya jefar da shi ƙarshen ta. To duk bayan shi bari a yi misali wanda kowa zai gane cewa lalle babu dalilin sa. Mutum ne ya samu matsalar taɓin hankali, aka kai shi asibiti ya shawo magani. To bayan ya dawo gida sai an ya kaso taguwa da wando da riga wanda aka ce ma agwada ko ya sabo ta ya kaso kube, ai ga sifa an ga mutum. To sai aka zo ana dibin wata yamma, aka duba, aka duba, aka duba, mutane ga ana an taru kamar mutum bakwai zuwa takwas. Ya duba, ya duba, ya ce jama'a, sai na'am, ya ce ga wata. Yana nufin ya ga wata ko? To can an misalta ana lallewa da ko ya yi hankali, alhamdulillah, da hannun ya ce ya ga wata. Sai ya ce kuma ga wani. Allahu Akbar. Wata nawa a gare mu? Shi nawa ya gani? Shina yiwa? Wallahi watan Allah ɗaya ne.
Halittar watan Allah kam ɗaya ce. To in kun ka ɗauko wanda bayan ya ga watan Allah kuma ya ga wani wata, to kuma sannan yan uwa jama'a, an gane dalilin da yasa kada a ɗauki mahaukaci. To mu je mutum na gaba wanda bai kamata a ɗauko mana shi matsayin ɗan agaji ba, gurgu. Wanda Allah ya jarabta da larura ta zama na gurgu, to yan uwa, bai kamata a ɗauko shi ga wannan aiki ba. A dai duba sauran wasu ayyuka kuma na addini, ga sunan zai yawa. Domin idan kuka ɗauko wanda ada larura ta matsalar ƙafa, sai aka samu marasa lafiya ya samu matsalar karaya ta ƙashin cinya ko ƙashin kunkuru, ai matsala ce wadda ba ta buƙatar jijjiga mara lafiya ko? Ai matsala ce wadda ke buƙata a ta straight in za a yi tahiya. Ai matsala ce wadda ake buƙata a tahi da ita da fareti, tsaf tsaf tsaf, ana ta bai ɗaya ko? To sai zan na gaba ni ne lahiyayye na. Ah, to ina kawo yawwa, ina gaba ɗauke da marasa lafiya, da ni da wanda a bayana. Wanda a bayana gurgu ne, yayin da ni tafi tsaye sat, to shi ko fa Allahu akbar. Kun gani, in na tafi tsaye santam shat, to shi ko fa gurfanawa zai, rausayawa zai, zai karkata. Anya mara lafiyar nan ba zai samu cutuwa ba? Su muna fatar yan uwa shugabanni wurin ɗaukar yan agaji sabbi, amana zuwa gare ku, don Allah da girman Allah ku ji tsoron Allah. Don Allah kada a ɗauko mana ire-iren waɗannan bayin Allah da Allah ya jarabta da darura. Ina ƙara nanatawa, jarabawa ce ta Allah, ba ta wuce kowa ba, ba a wuce ta shahi kowa ba. Su muna tausayawa, Allah ya ba su lafiya. Mutum na gaba wanda muke ba da shawara a yi haƙuri kada a ɗauko mana shi aikin agaji, kar a ɗauko mutum mai rashin lafiya farfadiya. Mai rashin lafiya mai farfadiya, wata tana ba da notice ko? Wallahi wata farfadiya ba ta ba da notice. To ya riƙo maras lafiya, sai farfadiyar nan ta taso, ai da alama ko zai yi jifa da shi, shi kuma shi ma ya taka shi ko? So kun ga ana dubawa. So don Allah, waɗanda Allah ya jarabta da darura ta rashin lafiyar farfadiya, bai kamata a ɗauko su aikin agaji ba. Mutum na gaba wanda bai kamata a ɗauko shi aikin agaji ba shine mutumin da Allah ya jarabta da rashin lafiya ta kuturta, ciwon zafi, leprosy ko? Eh, matsalar kuturta. Kun san suna da tasu yadda damuwa ko? Nan take da ka faɗi da ya suƙe, da ka gitta mai sai matsala. Wai wani ya taras da goma kutare haka yana wucewa. Na wurin ku ci lafiya lau. Ashe wani da dama ko ce da ka ga da haka ya naɗa hannuwa. Wani Allah ya tsare sai da hakan. La ilaha illallah. Ko jama'a, Allah ya yi mai haka, shi ya ce da haka waye ka nuhi yayi mai aibi. To yawa mai shiga yanayi ya ga Allah ya daga za a Aiko ya kamata a duba. To duk bayan shi siffar aiki, yan uwa, da za a zo a nemi ɗaukar stretcher ta maras lafiya, aka miƙa hauta, aka ce a jimƙa a ɗauka. To shi ko ga su sun abun nan, to tun a yana a ɗauka maras lafiya ga suna fatan dalilan nan bayyane suke. Don Allah, in an ka zo shugaba wanda duk ya zo ma da nema a ɗauke shi aikin agaji da irin wannan ɗabi'a, da irin wannan siffa, da irin wannan, to don Allah a yi amfani da ayar Ƙur'ani ta ud'u ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Ko ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ka ba shi shawara: idan za ka kira al'ummar ka ga fahimta, idan za ka kira wani ya gane, to don Allah a sa hikima, kuma in za a yi wa'azi, a yi wa'azi mai kyau. To idan ba a sa hikima wurin nuna suwan ba, matsala aka samu. Yanzu da za ka ce ma wani gurgu, gaskiya ka je ka ba mu ba mu ɗaukaka musaki hayya, saboda Allah jama'a zai ji daɗi? Kai ja can musaki, ba mu ɗaukaka, saboda Allah ‘yan uwa zai ji daɗi? To in shi gurgun bai da nan, wallahi kawa kuturu haka nan babu layi, baka sa hikima ba, akwai matsala. Ka kuskura duk kawa kuturu wannan labari ba kana kusa da shi, akwai matsala ko babu? Ana ga ta ba da kuturu da kusa da kai ya zo ya ce ya zai yi ne da zo, kawai sai ka ce ja sha kuturun maza, kuma babu wata mita tsakani. Allah ga haka mala ya sa abin da Allah hore mai, akwai matsala. So don Allah ‘yan uwa a sa hikima wurin lura. Bayan shi, ‘yan uwa, wanda Allah ya jarabta da larura rashin lafiya ta ciwon tari, shi ake ce ma tuberculosis, to da Allah shi ma a duba, tunda larura ce wadda ana ɗaukarta, ana me ana ɗauka. Yanzu in mai ciwon tari wanda Allah ya jarabta da ciwon tari ya zo ya tsayu gare ka, to yayin da ya haka, to ya ko gayyato wasu kayayyaki na ƙwayoyin cuta ya hiddo da su, kuma wallahi ilimi ya nuna in ka shaƙa za ka ɗauka. To daidai ne a ɗauko shi ya iri ne ya shigo cikin rahama cikin waɗanda al'umma? ‘Yan uwa, ba daidai ba ne. Amma a ɓangaren kiwon lafiya kuma, maganin ciwon tari a da ana samun matsala da shi, amma a hali yanzu magungunan da ake amfani da su, to ana fashin maganin na musamman in mutum ya bi ka'ida ya tsare shan maganin na har tsawon wata 6, insha Allah in dai ya tsare babu sabawa, to za a zo a tarar da shi insha Allah free from tuberculosis. To amma fa tun da azantar riga da an ce wannan matsalar ciwon tari gari, to wallahi zai yi wahala gaske hankali shi ba da koko zai yi wahala gaske ka samu natsuwa, ka samu mi, zai wahala gaske ka samu natsuwa, zai yi wahala gaske. Tamkar wancan ne na huɗu da ya ambata mai taɓin hankali, a ce direba ne ya ɗauko ku, gashi da kammale da taguwa da wando da riga, amma yana gettowa wani gu kawai sai ce ma na gaba, ga mota ciki, ga ta ta kai ana malaji 150. Sai ya ce malam, ya ce ka ga asibitin can, kuma shi ya san ta mahaukata ce. Ya ce wala asibiti sati 2 da sallamo da wuri. Mallam direban ku ya ce sati ne 2 da sallamowa asibitin mahaukata, har sannan ku je da tana zaunuwa gare ka, wallahi ba ta zaunuwa.
So zai yi wahalar gaske mutum ya ce yana da matsalar ciwon tari, sai ya ce maka ya sha magani amma ya warke. To amma tabbas ana sha a warke kuma idan aka tsare ka'ida. So da Allah 'yan uwa shugabanni, muna fatar a kalli waɗannan shawarwari. 'Yan uwa, duk wata rashin lafiya wadda ake ganin idan mai ita Allah ya jarabce shi da ita, ana ganin rashin lafiyar nan ana iya ɗauka daga gare zuwa ta koma zuwa ga wani. To don Allah 'yan uwa, a yi ƙoƙari a gyara. Akan ambaci wani bi har da hepatitis idan ya kai wani yanayi. To don Allah shi ma ana iya dubawa. Mu dai muna fatan yadda sojoji ke tantancewa, 'yan sanda ke rairayewa, su gani sai wanda sun kaga ya dace. To ai ko mu ma ga aikin addini bai kamata a mu baya ba. In mutum na da harka ta nakasa ko jarabta, to ba a rasa wasu ayyuka ko yan uwa wa'yanda mutum bai je shi kama yana yi kuma Allah ya ba shi lada. To muna fata a kalli wannan. Eh. To bari mu taɓo wata 'yar rashin lafiya kaɗan. To, da na ce rashin lafiya takwas ko? To bari mu duba. A saurara. Na ɗaya, makaho. Na biyu, kurma. Na uku, mahaukaci. Na huɗu, kuturu. Na biyar, mai farfaɗiya. Na shidda, kuturta. Na'am. Na bakwai, ciwon tari. Na takwas, ashe ban kawo hepatitis ba. Let's say idan ya kai wani yanayi koko. So ina tunanin a duba. Eh, ana fahimta? A saurara, a saurara. ‘Yan uwa, bari mu ɗauki wani darasi la'alla wanda duk agajin da za a karantar da shi, to kusan shi ne darasi na farko garai. Kuma ba mamaki wani nan ya shekara kaza, ya shekara 30, wani har 30 da wani abu da karantar wannan, kuma shi ne darasi na farko wanda ake karantar da mu, farkon darasin. Sai ka ji malami mai koyarwa ya ce darasinmu na farko shine ma'anar taimakon farko. Ko? Eh, ma'anar taimakon farko. To wurin gabatar su da bayani akan samu bambancin Hausa, sai a canza lamiri. Misali, taimakon farko da Hausa lamiri ne na ko na ce? In ba a saurara, in ba a gano ba agaji, in ba a gano ba taimakon gaggawa, don mace ce, don rakiya ce, ba ita ba ce. Lamiri ne na namiji, amma fa ga Hausan mutane ba ta bari bari ba. A ayyadin bayanai ke wallahi komi geme na ana nuhi, ana kallo, ana saurari, komi geme na wallahi dan ballo ba barbari na gani a ce man ke bello ko ba su cewa. To ya bai san mace saboda Allah da geme na ina Hausa ta yi. So ƴan uwa, idan ɗan agaji ya ce ma'anar taimakon farko shi ne In ma ya yi bambanci, ya ce ma'anar taimakon farko ita ce, to a dai fahimta, ana fahimta, ma'anar taimakon farko shine ba da taimako ga wanda ya kamu da rashin lafiya ko kuma rauni na nan take, kamin a ɗauka a kai asibiti ko a haɗu da masanin ciwo a hannun tare shi. Ai shi ne bayanin ko wa'yanda suka halarci kwas na ƙungiyoyinmu na waje, ko dai Red Cross ko CRC ko ICRC ko, to duk wanda ya halarce sa, to za ka ji ma'anar tana son ta ɗan ƙara da wata hikima. Sai a ce ma'anar taimakon farko shi ne ba da taimako a kan ilimi ko ga wanda ya kamu da rashin lafiya ko kuma mai rauni nami na nan take, kamin a kai shi asibiti ko ganin masanin ciwo ko. To yan uwa, bari mu zo mu dibi wannan ma'ana da wannan fassara da kuma abin da ya kamata a lura da shi. Yan uwa, na farko dai ɗan agaji ba likita ba ne, amma dai yin tafiya ta yi nisa wurin karantarwa, ɗan agaji ya kamar likita, amma dai ina nanatawa, ba likita ba ne. Ana fahimta? To kuma an ce aikin mu aikin ne na taimakon gaugawa ko? To shi da sa duk aikin da ɗan agaji aka gabatar mai, duk lalurar da aka zo ma ɗan agajin da ita, to muddin fa ba haraka ce ta emergency ba, ba sabon al'amari ba ne ba, ba sabuwar darura ba ce ba, to ba a kira wannan al'amari aikin agaji, ba a kira ne ba, bai kamata a gaito ire-iren ba. Ana fahimta? To don haka duk wanda zai yin bayanin ma'anar taimakon farko bai yi ishara da lalura wadda ta faru nan take ba, to akwai matsala. Kenan wanda Allah ya jarabta da matsala hawan jini ko ciwon shuga, kila ya shekara 9 da shi ko ya shekara 10 da shi, sabuwar matsala ce ba sabuwar lalura ce. To ba ya cikin abin da za ka zo ka ce dan agaji kun dawo da mitin kun yi wasu seminar, to mu je a taimaka mana agaza mana hawan jini, yau na shekara 30 da shi, ba ya ciki. Ana fahimta? Lalura ɗaya da ta faru ta nan take kamin a kai asibiti ko a ga masanin ciwo. Ana fahimta? To sannan tun da kai ɗan agaji ba ce ta bane, to duk aikin da ka yi, duk aikin da ka yi, to ana ɗan malin fa za ka ɗauka ka kai asibiti ko kuma ka ga masanin ciwo. Masanin ciwon kuma a nan shi ne wanda Allah ya jarabta da darurar maciji ya cije shi ko ana kaiwa asibiti. Bayan shi akwai mutane masu ba da maganin cizon maciji, kuma da taimakon Allah a sha wani haka ne ko ba haka ba? Masha Allah. To in aka haɗu da shi, mu a Hausa mu ana ce mai bagardi, gaddi wanda ke ba da maganin maciji, gaddi, bagardi ake ce mishi. Eh, bagardi. Ga Hausa mutanen nan haka abin da suke ce magardi, mai tilawa Qur'ani ko eh hafizin Qur'ani, mai yana nan yana rero shi, to shi aka ce magardi. Mu kuma a Hausan mu ta mutane, to lalle duk wanda ke ba da maganin maciji mugardi muka ce, magardi. Allahu akbar. So ƴan uwa, larurar da za a ruho ɗan agaji da ita da manufar ya taimaka ba tsohuwar larura ba ce. Mutumin da ya samu da rashin lafiya, ya samu rauni, gyambo, wanda wasu kawo wani suna wanda ba zai iya faɗi ne, to gaskiya magana inda ya ɗauki lokaci ba aiki ba ne, bai kamata a kawo ɗan agaji irin wannan aikin ba. Ana fahimta? To can cikin aikin, yan uwa, muna da wasu halaye guda huɗu Ana kai su har ƙwara takwas su ma. To lalle duk wanda bai mallaki ire-iren waɗannan halaye ba, 'yan uwa, don Allah shugabanni, bai kamata a ɗauki mai ire-iren waɗannan, wanda bai cika waɗannan sharuɗan ba, wanda bai cika waɗannan halayen ba, bai kamata a ɗauke shi aikin agaji ba, 'yan uwa. Halayen da littafin mu guda huɗu ne ai ko? Aka ce na ɗaya, ana buƙata in za a ɗauka ɗan agaji ya zama mai kyakkyawar aƙida. Ita ce ja gaba. Kyakkyawar me? Kyakkyawar aƙida. Na biyu, ana buƙata a ɗauki ɗan agaji mai hankali. Na uku, ana buƙata a ɗauki ɗan agaji mai hankuri. Abu na gaba, ana buƙata a ɗauki ɗan agaji mai tunani. Abu na gaba, ana buƙata a ɗauki ɗan agaji mai gaskiya. Da wa kun ka je a ce ga ɗan agaji ce haba haka shi. Ana buƙata a ɗauki ɗan agaji mai amana. Mai me? Mai amana. Sannan muna ba da shawara, idan za a ɗauka ɗan agaji, to a ɗauki ɗan agaji mai sana'a hannu ko mai abin yi. Abin na gaba, in za a ɗauki ɗan agaji, muna buƙata a ɗauki ɗan agaji ɗalibin ilimi. Ana fahimta? Da Allah mun samu ƙwara takwas ko? To bari mu biyo su ɗaya bayan ɗaya. ‘Yan uwa, idan aka ce kyakkyawar aƙida, to ita ke kammala rayuwar mutum ya zamo cikakken mutum. Kyakkyawar aƙida ita ke sa mutum ya zamo cikakken mutum, ya samu fa'ida na duniya har gobe kiyama ya samu. Kyakkyawar aƙida na muna nufin mutum ɗan kitabu wa sunna. Kyakkyawar aƙida nan muna nufin ɗan Alƙur'ani da hadisi. Kyakkyawar aƙida nan muna nufin Ahlus sunna wal jama'a. Cikakke. Muna nufin mai kyakkyawar aƙidan nan mai rayuwa ingantatta, mai rayuwa mai kyawu, mai ɗabi'a mai kyawu. Fahimta? To rashin fa kyakkyawar aƙidar nan ita fa ke haifar da komai. A saurara, ai sauran bayanan duk ba ambaci kyakkyawar kaza ko, amma da za mai kyakkyawar aƙida. To ina roƙon mana Allah ya muna agaji da 'yan agajin selfie. Kun san yanzu muna da agajin selfie ko? Eh, 'yan agajin selfie. Sai mutum shi zo shi ɗinka uniform fitted ya kama shi. Idan zai fito a ɗan kwalisa, ai ni ma ɗan kwalisa nake. In mutum zai fito da waya kawai sai ka ga ya kikin tsaki ya kasa mai haka, sai shi yana ka ji kwal. Sai ya sake dawowa ke yin sana ku sai wani maka ya ka ji tsal. Me yayi? Selfie. In ma ‘yata tana ba sai ya ce kin ka gani. Kun bariki ne. Ba gaskiya ba ne. In babu kyakkyawar aƙida akwai matsala. Wallahi iri ne organizer sakatare ayyuka na doka ya kai shi wajen gari round about da manufar ya ƙara amana. Wallahi yanzu na kana ganin organizer sakatare na shigowa cikin hili. Wallahi na aiki shi ya da kujera. Wani ya baro ‘yan uwa ya tsare amana. Wallahi ya tsare. ‘Yan uwa, rashin kyakkyawar aƙida nan fa ita ka sa a iske ɗan agaji wai yana nunin mahaifi ko yana nunin mahaifiya ko yana sa isa da mahaifiya. Mai kyakkyawar aƙida, ‘yan uwa, wanda a ɗan kitabu sunna, wanda a ɗan ahli sunna wal jama'a, ɗan izala cikakke. ‘Yan uwa, ya kamata a iske yana sa isa da mahaifi ko mahaifiya? Bai yi ba.
Ai shi ya bambanta 'yan agajin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da wa da sauran yayayen ƙungiyoyi, da sauran ƙungiyoyi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce siffar wannan musulmi mu'mini ina ya kamata ya tsaya? To a tsaya da sauran 'yan agajin ƙungiyoyi, a duba kuma ko ƙungiyoyi har waɗannan nawan gage ku diba. Ahli sunna wanda gejin tashi kafa, in wando ya zo kasa geji ne ya yi rabi tashi kafa, akwai matsala. To mai kyakkyawar aƙida ba a sami shi da wannan. Amma sai gari ya waye. Eh, gaskiya. Assalamu alaikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Sai gari ya waye ko? To ba da ni ba. A ci gaba da ya hankali waye, amma ba da ni. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. An ce akwai tambayoyi. Allah ya taimake ka.
A takbir.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Sai da tiyo.
Allah ya taimake ka.
Zauna wannan. A kan gama. Na da fafatawa.
Allah fafata.
Lakcar da muka saurara ɓangare shi lakcar officer yadda ya yi jawabi a kan aikin agaji. Ya faɗi muhimman abubuwa wadda mahalarta ɗakin taron na tabbatar da cewa ba su ba har suna cewa sai gari ya waye.
Ni ce ba da ni ba.
Amma da ƙarshe da ya kuma aka ce su lokaci ya yi, sai ce to sai gari ya waye ba da shi ba.
Gaskiya.
Akwai tambayoyi wadda waɗanda da suke ganin tambayoyi za su yi dukkan ƙoƙari a shi ta da duk da suke da kayan wanda ba a shi a matsayin ba saboda wanda ya ambata shi ne wanda ta ambata da suke. To idan mutum yana cikin aikin agaji ne sai larura ta same shi, yaya za a yi da shi?
‘Yan uwa, ai na daga cikin dalilin da ya sa ban cika bayanin ba ne ba kafa sata ansa ko? Eh. To ‘yan uwa, wanda Allah ya jarabta da daru yana aikin agaji, sai Allah ya kawo mashi hadarin mota misali ko? Sai aka fice shi da kafar shi, aka cire kafar shi, ko kuma aka cire mashi hannu, ko Allah idanun biyu suka ko? Ai kun ga lalura ta samu ko? To tsakani da Allah, an cire mishi idanu baya gani. Saboda Allah ‘yan uwa, Hassan nan saboda haɗari ne don tausayawa ya kamata a gane da uniform, amma makaho ne. To hikimar da annan shawarar da nake badawa shi ne a nemi shugabanni ne. Allahu Akbar. To ga ƙarshen bayani, zai bayani na aikin agaji.
لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin na karɓi microphone don amsa tambayar da za a yi, kuma ta zo daidai da gaba na shigo, na ji wasu abubuwa wanda da ni da ku nake so mu gyara. A saurara. Idan malami yana wa'azi, sai na fahimci mafi yawancin masu cewa sai gari ya waye ɗin nan yan agaji ne, to kada in ƙara ji. Idan kuma muka kama mai cewa sai gari ya waye, har muka gano ka a bakin uniform ɗinka, don ka tabbata baka da ɗa'a. Tun da ake yin, wane ne ya fara a ce sai gari ya waye? Ba Malam Kabiru ba, Gombe? Kuna cewa sai gari ya waye, mai ce sai gari ya waye, sai gari ya waye, wanda ya shirya ya ce Allah Allah akbar, sai ya ce to kaga wani can gwauro ne, kaza kaza, assalamu alaikum. Kun dakatar da shi ko ku dakatar da shi ba? Abin da yake karantar da mu, wa'azin da ake muku, kai ba nan hankalinka yake ko ɗaukar karatun ba. Na biyu, ka tike malamin da yake karatun daga sha'awar da yake ne cusa ilimin, don ya gane kai ba karatun ne a gaban ka ba, gari ya waye maka ne a wurin ana yi. Saboda haka sai ya tsaya. Na uku, alhakin al'ummar da ka ɗauka na haramta musu jin wa'azi, ka sa malam ya dakata da karatu, ya za ka yi da shi? Kuma nan na tsaya ma, ga dai hukunci nan. Duk ɗan agajin da muka sake samu ya ce sai gari ya waye, to za mu hukunta shi. Discipline officers, take note. Masu sa ido, take note. In dai ɗan agaji ne za a kamo mana shi. Mun haramta shi daga yau. Mun haramta sai gari ya waye daga yau. Ku idar da wannan sako. Idan ku kuka ji, to wallahi jikin mutum zai tsami. An gane ko? Yanzu ma nan na nan da ya muku lacca, ni ma kaina ina waje, wallahi tana tsuma ni kamar na yi rawa.
A kakkai.
Amma sai gari ya waye. To yanzu garin da tsakani da Allah sai gari ya waye yanzu tsakiyar ranar nan 12 yanzu ta yi. Kai kanka kayi wa kanka adalci, ko sallah azhar ba kai ba. Idan kana matafiyi ka zo daga wani gari zuwa Bauchi, kana da damar da za ka haɗa bisa larura, amma dai sai gari ya waye, gaba ba za ta huta ba, kunne ba zai ɗan shakata ba. Zaman da kake yi a kan benci ka ɗumama duwawu ba zai huta ba. Shi kansa malamin saboda baka da imani ya tai ya tai sai gari ya waye. To duk wanda muka ji ya faɗi wannan, to gari ba zai waye masa a wurin. Muna da hukunci, sai mu zaunar da kai ba ci ba sha, kuma a zaune, kuma a kan benci, kuma kandas,
Har gari ya waye.
Har garin ya waye. Mu gaskiya. Ai nan ba kamfin muka zo ba. A kwamitocin da muka naɗa akwai ne discipline officers, suna da yadda za su yi da kai, ka ce garin ya waye ka gani. Allah ya dacar da mu. Mala, Allah ya albarka. Tun daga farawa har zuwa yanzu muna ta shan addu'a. Ayyukan ne wato division of labor, wasu na nan, wasu na nan, wasu na nan, wasu na nan. Na rasa ma ni yadda zan yi in zauna, wallahi bacci ban san ko kuna yi ba. Ni dai idan ya ɗauke wani sa'ilin ne sai in ta neman sa, in ta neman sa, in ta neman sa, ba in rasa. Amma watakila muna roƙo Allah subhanahu wata'ala an gama kamfin ɗin nan lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya, sai in samu kulla kaina in je in ta bacci, watakila baccin yanzu. Allah ya dacar da mu. Tambayar da aka yi wa malam ta ɗan Fulani, eh, ɗan Fulani ba, aka kai karar ɗan Fulani Jauro. Wai da aka zo kotu, bayan masu shari'a ga su duk sun zauna, sai aka yi wa alƙali haka, bam bam bam, sai aka ce court. Sai ya ga duk kowa ya miƙe, sai haka ya haka ya ga bai fito, sai shi ma ya miƙe. To da ya miƙe, kiran farko na case, sai aka ce Jauro versus wane ne wane ne, kaza kaza, da farkes kaza kaza kaza. Aka gama, sai alƙali sai ya karanto, ya ce na Jauro, ya ce gani alƙafar da malam. Ka ji abin da aka faɗi? Ya ce na ji. To me za ka ce? Me za ka ce? Sai ce haba na ƙali, to me zan ce bayan duk an zuge ka?
An suke
Haka akwai matsala.
Kaga an samu matsala. Saboda haka sauran magana a kotu ba zan gaya muku ba. Eh, ba zan faɗi ba don na san akwai kakannin mu Fulani, kada na fita wani ya yi da sanda. Allah ya samu dace. Tambayar farko ita ce, in ban yi kuskuren fahimta ba, mutum ne yana aikin agaji. Malam ya yi bayani ga masu larura kafin a shiga aikin agajin. To idan ka shiga aikin agajin sai larura ta samu, ko haɗarin mota, ko makanta na cirewar ido, ko idon ya daina gani, ko ƙafa a cire, ko hannu a yanke. Allah ya sauƙaƙe, Allah shi yaye. Jiya na yi kuka. Na ga 'yan agajinmu da za su zo wannan kamfin ɗin nan da uniform ɗinsu, na rasa wanda ya sa hoton nan. Na kira daraktan Kano, na ce uban waye ce a ɗauki wannan hoto a yaɗa duniya? Ya ce wallahi duk matakin da za mu ɗauka mun ɗauka, kar a ɗauka, amma irin masu wuce wannan ba mu san lokacin da wani kyaf ya ɗauka har ya ɗora. A ce yau ga ɗan agaji.
Ya, haka Allah ya so. Haka Allah ya so.
Yau ga ɗan agajin beto kamfin da uniform a jikinsa, mota ta kama wuta ta ƙone su, uniform ɗin da yake lenan ne ya cinye wuta daga cinyarsa nan abin da yake kafarsa, hannaye nan da rigarsa duk ya cinye. A haka an zo an ajiye su, an rasa ma yadda za a ɗauke su. Wani ɗan iska da hoto ya tura ma duniya. Allah ya yi su kuma, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu da asuban nan ma wani ya rasu.
Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu. Allah ya sa mu yi lafiya, mu gama lafiya, mu tashi lafiya. To irin waɗannan wanda suka samu larura suna cikin aikin, shi yasa na ce training officer ya haƙuri, ilimin ya fi ƙarfi. Mun riga mun yi rangwame akan irin waɗannan. A aikinmu na agaji muna da sashi daban-daban daban-daban, kuma ba wanda bai da amfani, kowa na da amfani a wurin. Waɗannan an sauƙaƙe musu sa uniform, amma wallahi yadda zuciyarsu take, suna tare da mu a ko'ina, to mu ma muna tare da su a ko'ina. Za a rinka ba su ID card idan ya ƙare a sabunta musu. Inda duk suke, in ana ko wa'azi ne, in dai za su iya zuwa wa'azi, a sa su wuraren da za su je su jiyo mana labari su kawo. Sun zama mai intelligent officers. Ko a gwamnati akwai intelligent mai mahaukaci, akwai intelligent mai gyaran farce, akwai intelligent mai faskare, akwai intelligent ba wanda ba su da shi. Saboda haka ku yi hattara. Kai kana ganin mutum yana yawo da abin yankan akai ba ka ɗauka banza ne. Yanzu haka babba ne a wajen intelligence na gwamnati, yana yawo ne don ya samu labari ya je ya kai. Idan ya gano gidan karuwai, gidan banza, gidan da ake sata mutane ana shigarwa, to ya gama nashi aiki, sai ya kai adireshi, sai dai ku zo ku gana operation. A unguwanmu na goyi gidan yaro na can da yake yana ƙasa, ƙarfe 3 na dare sai gashi kawai an zo da motocin 'yan sanda an kewaye unguwar. Suka furfuto suka zo su, kowa ne ko sai ga 'yan sanda, kowa ne ko sai ga 'yan sanda. Makwabtansu da suke a wurin gida su ba su gane gidan ba, maza ne kawai kullum, kuma in sun fita ba za su tashi dawowa ba sai da daddare. Za su yi wanka su caɓa ado su fita da mota mai tsada. Amma ran nan da dubu ta cika ana bibiye da su, mutanen da suka zo suka ɗauki rahoton ka ɗauka irin su ne masu wanka da kyau da tsari. Kawai aka ba ka kewaye gida, aka fito da kartun banza, aka yi gaba da su. To ku ya tara, ko a wajen unguwar, ko a yankin, ko a ina ne, ko magana za ka yi, ka san irin wacce za ka yi baka gane wanda kake tare da shi ba. Allah ya dace da mu. Wannan ita ce amsar gwargwadon abin da muka fahimta, wallahu a'lam. Eh, za ka tafi sallah a ba kuma da wannan na ke rufe biyu zuwa nawa ne?
2:30, 2:30 tsada.
Za ta ba mu malam ko maka zauna kai ko maka. Da wannan muke rufe wannan lacca ta yanzu, sai ƙarfe 2:30 bayan an je an huta, an samu ɗan makulashe, an ce ƙarfe 2:30 a dawo domin a ci gaba. Kuma waɗanda suke training daban-daban, akwai mutanenmu na waje, state commandant, don Allah ku haɗa kai da mutanen nan na waje